Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon karatu na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Wato karatu na takwas. Idan mai saurare bai manta ba, a ƙarshen karatu na shida mun tsaya inda Ahmad ya zo wannan tanti inda ɗan baiwa wato Ikenga yake tara mutanensa. Har Ahmad ya gaji zai tafi, a rana ta biyar ya haƙura da ganin Ikenga, yana niyyar tafiya, sai kwatsam 'yan shela suka fara yin shela cewa ɗan baiwa ya bayyana. Nan take fursunonin suka fara ambaliya suna tururuwa zuwa ganin ɗan baiwa. Ahmad na tsaye daga gefe tare da Salari suna kallo, sai a lokacin Ahmad ya gane lallai akwai mutane da yawa a wajen. Ba jimawa sai ga Ikenga nan ya bayyana sanye da jajayen kaya samfurin alkyabba rataye da takobinsa. Abin mamaki sai Ahmad ya ga duk ya ga cewa ga kama nan, amma kamar Ikenga ya ɗan ƙara faɗi sosai da sosai saɓanin yadda ya gani a lokacin da aka yi gasar jinzida. Ba jimawa ya gane cewa ba wai faɗi Ikenga ya ƙara ba, a'a, ƙarfin izza ne kawai, ba wani abu ba. Ko da gano haka sai Ahmad ya rufe idonsa domin jin yanayin izza Ikenga, amma bisa mamaki babu komai, tamkar Ikenga bai da wata izza. Nan take Ahmad ya tuno da abin da Babara ya gaya masa na yadda wasu manyan ma'abota izza suke ɓoye yanayin izzarsu domin kada kowa ya san halin da suke ciki. Ahmad na cikin tunane-tunanensa ne ya ji hayaniya, Ikenga ya bayyana. A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 86, karatu na takwas daga jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Mutane sun jeri iyakacin ganinka a gaban dakalin da Ikenga ke tsaye shi da tawagarsa, kuma saboda ragowar hasken rana kowa na ganin kowa tartar, babu murmushi ko ɓacin rai a fuskar Ikenga saɓanin mabiyansa wanda ke ta murna da shewa. Ko da bayyana Ikenga sai wannan taron jama'a suka fara ruɗewa da shewa, babu abin da kake ji sai sunan ɗan baiwa, ɗan baiwa, ɗan baiwa. A daidai bayan Ikenga wani tsoho ne a tsaye wanda ba wani bane illa wannan mutumin nan mai suna Kana da ke tare da Ikenga. A bayan Kana wasu sadaukai ne sanye da kayan yaƙi daban-daban su su biyar, dukkaninsu ba a ganin fuskokinsu. Ahmad na jin yanayin izzarsu ya gane cewa babu wanda cikinsu bai haya izza dubu ba, amma ko a jikinsa. Abin da kawai ya dami Ikenga shine ya ji manufar Ikenga sannan ya bar wajen. Ana jira Ikenga ya fara jawabi kawai sai ya juya ya koma inda ya fito, lamarin da ya sa nan take wajen ya tsit, kowa ya fara kalle-kalle yana tunanin mai ke faruwa. Ana cikin haka shi ma Kana tare da mutum biyar ɗin da ke bayansa suka juya suka bi bayan Ikenga. Ko daga nan haka sai Ahmad ya yi tsaki game da juya zuwa tentinsa domin ya shirya kama gabansa. Saboda haushi ko Sailari bai yi wa magana ba. Amma bisa mamaki a lokacin da ya ji muryar Ikenga a kunnensa, "Idan kana so ka ji manufata, to ka rufe idanunka ka yi tafiya kimanin taku 50 a jikin bango, kana fuskantar gabas, kana kiran ɗalasimin Shaibal Shisu, za ka bayyana a cikin fadata." Ko da jin wannan batu sai Ahmad ya haɗe gyar yana mamakin yadda Ikenga ya iya shiga kansa ya yi masa magana ba tare da ya ba shi izini ba. Amma kawai ya share, ya yi kamar bai ji ba, inda ya nufi tentinsa ya haɗe kayansa ya buɗe ƙofar zobensa na sihiri ya saka su a ciki. Abu ɗaya da ya rage kafin ya bar wannan wajen shine ya yi sallama da Sailari. A wajen tentin jama'a ne barkatai suke ta tattaunawa akan dalilin da ya sa ɗan baiwa bai ce musu komai ba. Amma bisa mamaki babu wanda ya juya ɗan baiwa baya duk da haka. Hasali ma wasu da dama daga cikin suna ganin abin da ya dace da girman izzarsa. Ahmad na fitowa ya fara laliban Sailari a cikin tentinsa, amma babu shi babu labarinsa. Saboda haka ya nufo cikin taron jama'ar nan inda ya bar shi. Duk da rudani da yawan jama'ar da ke wajen, ba jimawa suka ido huɗu da Sailari a tsaye yana jimamin rashin jin muryar Ikenga. Ahmad ya ja shi wajen mutane ya ce masa, "Kai yanzu Sailari baka damu da abin da Ikenga ɗan baiwa ya yi ba?" Ko da jin wannan magana sai Sailari ya yi murmushi ya ce, "Ai wannan ba wani abu bane, mutum biyar ɗin da ka gani a bayansa su ne manya-manyan ma'abota izza a cikin wannan kurkuku kafin bayyana ɗan baiwa. Mutane kamar mu ba su isa su je kusa da su balantana su gansu ba. Ai ganin ɗan baiwa kaɗai da muka yi falala ce." Ko da jin wannan magana sai Sailari Ko da jin wannan magana sai Ahmad ya fara gane yanayin yadda abubuwa da yadda ake rayuwa a wannan kurkuku. Mai ƙarfi kamar wani abun bauta ne. Sannan kuma Ahmad ya tabbatar cewa Sailari zai iya dagewa sai ya bi shi idan ya ji cewa zai tattauna da Ikenga. To amma Ahmad bai san yanayin yadda za ta kaya a halin tattaunawa ba, ƙazamin faɗa zai iya rincaɓewa tsakaninsa da Ikenga, saboda haka ba zai iya tafiya da shi ba. Nan take Ahmad ya fasa gaya masa inda zai je. Au, haka abin yake? Ai ban sani ba, bari na je na dawo, ai kana nan ko? In ji Ahmad. Sailari ya gyaɗa kai yana niyyar tambayar Ahmad mai yasa yake kiran ɗan baiwa da Ikenga, amma ya fuskanci sauri Ahmad yake, saboda haka ya fasa. Haka Ahmad ya bi ta tsakankanin wannan taron jama'a ya ratse can nesa zuwa shiyar da bango yake. Yana isa ya nufi gabas tare da fara lissafa adadin takun da yake. Babu wani tsoro ko kuma tunanin mai zai faru, yana jin cewa Ikenga bai isa ya cutar da shi ba da yanayin ƙarfin izzarsa. Ba jimawa Ahmad ya cika adadin wannan taku da Ikenga ya bashi, inda ya buɗe ido ya tsinci kansa a wata 'yar ƙaramar farfajiya kewaye da rafi, kuma da ke wajen daidai yake idan ka ɗauke launin ruwa da ke cikin wannan rafi. Ja ne jajawur, hasali ma da dama za su yadda idan aka ce wannan ruwa jini ne. Ahmad na bayyana ya iske Ikenga shi kaɗai a zaune kan kujera ta ƙasaita, a gaba da shi akwai wata kujera wadda ba kowa a kai, sannan a tsakiyarsu akwai wani ɗan teburi ɗauke da abin sha irin na mutanen farko. Ikenga ya wa Ahmad nuni da ya zauna a kan wannan kujera, sannan ya miƙa masa abin sha. Ahmad kai tsaye ya nemi waje ya zauna, sannan ya kurɓi wannan abin sha wanda bai taɓa ganinsa ba, sannan ya dubi Ikenga da wani kallo mai cike da tambayoyi. Ko da ganin haka sai Ikenga ya murmushi tare da cewa, kana da tambayoyi da dama, amma ka yi sani na kira ka nan ne domin na baka dama wadda ba za ka ƙara samun irinta ba, saboda haka tambayoyinka sai dai su jira. Zan fara kai tsaye, ina so a matsayinka na magajin Wilberforce ka yi min mubaya'a, ni kuma zan arzuta ka da abubuwa guda huɗu. Ko da Ahmad ya ji wannan magana sai ya fashe da dariya yana cewa, ni zan yi maka mubaya'a ko kai za ka yi min mubaya'a? Amma bisa mamaki sai Ikenga ya ci gaba da bayani tamkar bai ji mai Ahmad ya faɗa ba. Abubuwa huɗu da zan arzuta ka da su su ne: na farko zan gaya maka inda ɓarin ruhinka yake. Na biyu zan gaya maka labarin mahaifinka. Na uku zan baka ɗalasimin da zai fitar da kai daga wannan kurkuku. Sannan kuma na huɗu zan kare ka daga wani babban sharri da zai faru da kai a cikin wannan shekarar mai zuwa. Ko da Ahmad ya ga lallai Ikenga da gaske yake, sai ya canza fuska tare da gyara zama, ya dubi Ikenga ya ce, idan zan iya tunowa lokaci na farko da na ganka akan wani tsibiri ne ana rigimar littafin takobi. Kuma a wannan rana ta dalilinka na rasa miyurata tare da ɓarin ruhina. Lokaci na biyu da na gamu da kai, ‘yar uwata Nusi ta gano hanyar da zan samo Tariful Factor na ceto mahaifiyata, amma bisa sharaɗin sai na yi nasara a gasar Jinzinal. Kai ne sanadiyar rashin samun nasarata da kuma faɗawa ta hannun Uzun Ururu da na yi. Sannan kuma da rasa ‘yar uwata Nusi wadda har yanzu ban san inda take ba. To yanzu gashi mun ƙara gamuwa da kai a lokaci na uku, sai dai kuma a wannan lokacin ka zo da wani sabon salo na buƙatar mubaya'a. Kai sani cewa ban damu da me kake ciki ba, ban damu da me kake kullawa ba, ban damu da yadda ka shigo wannan kurkuku ba, ban damu da ko kana da hanyar fita ko baka da ita ba, ban damu da mai yasa kake haɗa mabiya a cikin wannan kurkuku ba, ban damu da wani hasashenka na wani sharri da zai faru da ni ba. Ban damu ko ka san inda ruhina yake ba ko baka sani ba, amma abu guda ɗaya da zan gaya maka, ni Ahmad Wilberforce sai na kawar da Jinzidal a ban ƙasa, kuma sai na samo wa mahaifiyata lafiya ko da sama da ƙasa za su haɗu. Idan kana tunanin kana da ƙarfin izzar da za ka iya hana ni, to ka gwada. Wannan shine kashedina na farko kuma na ƙarshe da zan baka. Ko da Ahmad ya zo nan a zancensa sai ya ɗauki wannan kofi ya fara kora abin shan, sannan ya ja kujerarsa baya ya miƙe da niyyar tafiya. Amma wannan lokaci Ikenga shi ma ya canza fuska ya kuma fara ba Ahmad jawabi da cewa, ni Ikenga Obayajidda sai na mulki wannan duniya, ko da kuwa mutane da aljanu da ururu za su haɗa kai domin su yaƙe ni. Domin tun a ranar da aka haife ni tauraruwata ta Take ba da hasken sarauta. Bari na baka kaɗan daga cikin tarihina. Kafin zuwan Ururu, kafin zuwan Wilberforce, kafin zuwan Bayajidda akwai taurari a sararin samaniya. Wannan taurari su suke tsara tafiyar lokaci da zamani a yadda aka san shi. Bayan juyin mulkin da Ururu suka yi wa ƙabilar ka, sai wannan taurari suka dasa shi. A shekarar da aka haife ni wannan taurari suka ƙara bayyanar da haskensu. Kuma tun daga wannan rana alƙalami ya riga ya bushe cewa sai na mulki duniya. Tun ina yaro nake iya karanta tafiyar taurari, na gano abin da zai faru na gaibu da ma wanda ya riga ya faru. Ina ɗan shekara 7 na fara amfani da taurari ina sarrafa lokaci, wanda ta haka ne takobina take iya tsofantar da duk abin da na sara ta hanyar zuƙe shekarun da ke jikin wannan abu. Babu wanda ya san ta yadda na rayu bayan yaƙin da ya halaka garina, amma da wannan fasaha ta na kuɓuta daga hannun Ururu a wannan yaƙi. Gamuwa da kai da na yi a lokaci na farko kawai kicibis ne da kuma ƙaddara, amma kafin lokacin nan ban taɓa sanin ka ba a duniya. A gamuwa ta da kai ta biyu na gano cewa a jikinka akwai wani sirri na musamman, amma kuma akwai inuwar mutuwa da ke tattare da ruhinka, wanda in dai ka shallake ta to lallai za ka zamanto magajin Wilberforce da ba a taɓa gani ba. Na yi niyyar kashe ka a faɗan da muka yi a Jinzidal don kada ka kawo min cikas, amma daga baya na canza shawara. Na yi tunani idan ka durƙusa a ƙasa ka yi min mubaya'a, da ni da kai za mu iya kawar da daular Ururu da kuma sarakunan Jinzidal mu kawo tamu daular. Saboda haka a wannan lokaci na ɗora ɗalasimai masu aiki da tafiyar taurari a cikin wannan filin daga da muka fafata, ta yadda ko da wani abu ya faru zan iya ceto ranka a ciki. Bayan da Uzini ya bayyana aniyarsa a fili ta halaka ka, sai na ƙara ƙarfin wannan ɗalasimai. Amma sai bayan na ɓace sai taurari suka bayyana min cewa Uzini neman littafin takobi yake, ba wai takamaimai kai yake so ya halaka ba. Saboda haka sai na juyo zuwa wannan filin daga da niyyar na canza fasalin wannan ɗalasimai. Amma duk da na yi amfani da hasken taurari na ɓoye kaina, sai da idanun Uzini suka gani, lamarin da ya sa matsala ta faru a yayin da nake canza yanayin wannan ɗalasimi. Daga nan ni kaina ban san me ya faru ba, amma Uzini ya yi amfani da wannan ɗalasimai da na sa domin kare ka ya cillo ‘'yar uwarka zuwa wannan kurkuku. Bayan komai ya lafa, na ƙara yin bincike a kanka, na gano cewa ruhinka ya rabe gida biyu. Sannan kuma na gano cewa za ka bayyana a cikin wannan kurkuku, duk da cewa lokacin da za ka zo bai bayyana a gare ni ba. Saboda haka na yanke shawara wannan kurkuku ita ce waje mafi dacewa da ka yi min mubaya'a, sannan kuma mu fara shirin yadda za mu mulki duniya tare ni da kai. A saboda haka ne na zo wannan kurkuku tun waccan shekara na jira ka, amma baka zo ba sai yanzu. A cikin shekarar da ta wuce na gano cewa shi kansa Uzini ya yi kuskure, maimakon ya jefo Nusi zuwa wannan kurkuku sai ta zarce zuwa sashen Ekwatora. Ban san mai take ciki ba, amma lallai ba ta cikin matsala, kuma tauraruwarta tana ba da haske irin na lafiya. Na yi amfani da wannan dama ta kasancewa a wannan kurkuku na fara haɗa kan mabiya a wannan kurkuku, ba wai don ina buƙatar su ba, domin kuwa kai kaɗai ne abin da ya shigo da ni wannan kurkuku, kuma a kowane lokaci na ga dama zan iya fita cikin sauƙi. Alƙawarurruka na guda huɗu suna nan. Abin da kawai kake buƙata ka yi shine ka durƙusa a ƙasa ka yi min mubaya'a. Ahmad ya yi shiru yana sauraron Ikenga. Abubuwa da dama sun ɗau hankalinsa a cikin bayanan Ikenga. Akwai yiwuwar ƙarya Ikenga yake, akwai kuma yiwuwar gaskiya yake. Bayan tsawon lokaci yana tunani sai ya yi murmushi sannan ya ba wa Ikenga amsa a natse. Manufarka mulki, manufa ta ceto wanda ba su da ƙarfi daga tafarkin cinikin bayi. Lallai alƙiblar mu ba ɗaya ba ce, sannan kuma ina so ka sani ko da alƙiblar mu ɗaya ce, kai ne za ka yi min mubaya'a ba ni ne zan yi maka ba. Kakana Arion wanda na gaji fasaharsa sarki ne na duniya baki ɗaya, ƙabila ta mulkin dukkan duniya suke. Ina da ƙarfin fasahar da jikina ba zai taɓa halaka ba. Ba na buƙatar ci ko sha. Ina da ɗalasimai wanda sun girmi lissafinka. Ba ma kai ba Ikenga, babu wanda ya isa na yi masa mubaya'a a wannan zamani. Kamar dai yadda na gaya maka a farko, idan kana ji za ka iya hana ni aiwatar da manufata to ka gwada. Ahmadu na rufe baki ya juya ya fice daga cikin wannan waje.
Lallai akwai raini a cikin abin da Ikenga yake yi wa Ahmad, domin duk wanda ya nemi ka yi masa mubaya'a to lallai yana nuna cewa ya fi ka ƙarfin izza. Wannan shine abin da yake ta kai komo a cikin zuciyar Ahmad tun bayan da suka rabu da Ikenga. Babban abin da ya fi ɗauke wa Ahmad hankali shine yadda Ikenga yake nuni da cewa yana iya shiga da fita ta cikin bango ba tare da wata matsala ba. A halin yanzu Ahmad bai da lokacin tsayawa ya yi nazari akan labaran da Ikenga ya bashi, ko gaskiya ne ko ƙarya. Saboda haka ya yanke shawara zai gwada ficewa daga cikin wannan kurkukun bango. Idan ya wuce shi kenan, idan kuma bai wuce ba sai ya koma zuwa Babara da mutanen Lamarudu Wilberforce ya canza lissafi. Amma Ahmad yana da cikakken masaniya cewa ƙara shiga bango ba tare da wani shiri ba lallai halaka ne. Saboda haka tuni Ahmad ya amfani da ƙwaƙwalwarsa ya gano wata sabuwar fasaha. Hasali ma akan hanyarsa yake ta gwada wannan fasaha. Wajen da Ahmad yake tafiya ya yi nisa da bango, sannan yana da ƙarancin ƙanƙara, amma wata irin iska ce mai ƙarfi take kaɗawa. Babu gida gaba, babu gida baya, babu wani mai rai a wannan waje face Ahmad. Tuni Ahmad ya alkinta kansa da kayan sanyi daga cikin zoben da Nostalgia ta ban masa. Yana tafiya yana ƙara sauri, ya san daidai inda za shi. Lallai wannan kurkuku ta musamman ce, domin babu wanda ake kullewa a cikin ɗaki ko kuma a bayan kanta. Fili ne kawai fetal iya ganinka, kowa yana da damar ya yi yawo a cikinta, ya yi gini ma idan yana so, ya haihu, ya rayu, ya yi duk abin da ya ga dama, amma dai ba zai fita ba daga cikinta har abada. Wannan shine sharaɗin wannan kurkuku. Tuni Ahmad ya samu taswirar wannan kurkuku a hannun Sailari, wanda da ita ya gano daidai wajen da ya fi ko'ina sharri a cikin wannan kurkuku, wajen da mutanen cikin kurkukun ba sa ko ziyara, balantana su kusance shi. Shi kuwa Ahmad wannan waje yake tunkara da niyyar gwada sabuwar fasahar da yake ƙoƙarin amfani da ita domin fita daga wannan kurkuku. Ba jimawa Ahmad ya bayyana tsakiyar bishiyu dogaye masu kama da na tsamiya. Abu na farko da ya fara yi masa sallama shine kukan dodo da aljanu. Ko da jin haka sai Ahmad ya yi murmushi tare da cusa kai cikin duhuwar wannan daji da ke gabansa. Ai kuwa yana shiga wata ƙatuwar damisa wadda ta fi girman duk wata damisa da ya taɓa gani ko ji ta bayyana a gabansa. Babu alamun jira ko haƙuri a tattare da ita, a yayin da ta afko masa da sauran gaske tana dalalar da yawu. Ahmad ya rufe idonsa domin bambance wace irin damisa ce, kasancewar duk jinsin dabbar da suke iya amfani da izza an ware su, kuma su ake kira da aljanun dabbobi. Misali, idan wannan damisa tana iya amfani da izza, sai a ce mata aljanar damisa. Aljanun dabbobi suna da matuƙar bambanci da sauran dabbobin dawa wanda ba su da izza a wajen sauri da kuma tsananin ƙarfi da rashin imani, kuma da yawansu abincinsu shine naman mutane. Wannan aljanun dabbobi su ne dalilin da ya sa jama'ar wannan kurkuku suke gujewa wannan daji. Ahmad na rufe ido ya ji yanayin izza a tattare da wannan katuwar damisa, lamarin da ya sa ya tabbatar cewa aljanar damisa ce. Amma bisa mamaki, duk da wannan damisa tana gab da cin masa, Ahmad bai motsa ba. Bai motsa kwata-kwata ba daga inda yake, kuma bai mai da jikinsa walƙiya ba. Suna yin arba da wannan damisa ya buɗe baki ya kira ɗalasimin kaban shisu, lamarin da ya sa ya ɓace daga inda yake ya bayyana a bayan wannan damisa. Yana ɓacewa ya ji wannan damisa ta ci birki tana laliban inda yake. A daidai wannan lokaci Ahmad ya ji shekarun izzarsa dubu sun girgiza, a nan take ya fara ganin dishi-dishi yana jiri. Ya ji wani tari mai ƙarfi ya taso masa, kafin ya wani abu ya fara tari yana aman jini. Wannan damisa na jin tarinsa ta juyo zuwa gare shi da mugun nufi. Ahmad dai ya san mai ya taka, domin tun da yake bai taɓa karya dokar da kakansa Zakid ya ɗora masa ba akan ɗalasimin kaban shi, wato bai taɓa yin amfani da shi sama da sau biyu a cikin shekara ɗaya ba, amma wannan lokaci ya yi amfani da shi sau biyu a cikin wata ɗaya kacal. Ahmad na cikin wannan hali wannan damisa ta ƙara cin masa, amma ya rufe ido ya ƙara kiran wannan ɗalasimi na kaban shi, inda ya ƙara ɓacewa ya bayyana a bayan wannan damisa. Nan take jini ya fara fita daga idanunsa da kunnuwansa. Ahmad ya yi wata ƙara saboda tsananin zafin da yake ji, tamkar ana jera garwashi a kan fatarsa. Amma wannan damisa ta ƙara yiwowa kansa, inda ya yi ƙaraji tare da ƙara kiran wannan ɗalasimi a karo na uku. Nan take ya ji mutuwa ta fara yi masa sallama. Ba shiri ya juye zuwa gundarin walƙiya, amma duk da haka sai da ya faɗi ƙasa sumamme.
Wannan damisa ta faɗa kansa da niyyar tsinke masa kai, amma ko da hasken walƙiya ya dake ta sai ta ja da baya. Bayan tsananin ɓacin ran rasa abincinta, ta ɗan yi cirje-cirje da gurnani kala-kala kafin ta bar wajen. Ahmad ya ci gaba da zama a wannan fili a halin yadda yake tsawon kwanaki 6, inda bayan ya farka ya tsinci kansa a kewaye da aljanun zakuna farare masu jajayen idanuwa. Ko da tashinsa sai ya fuskanci jiransa kawai suke ya juye zuwa mutum su cinye namansa, tunda ba za su iya cinye shi ba a zarar yana cikin walƙiya. Saboda haka suka yanke shawara su jira. Ahmad ya yi murmushin izza tare da juyewa zuwa mutum. Wani aljanun zakuna guda uku suka nufo shi gadan-gadan. Ahmad ya ƙara kiran ɗalasimin kaban shi su ya bayyana a nesa da su kimanin taku 10.
Yana bayyana ya ƙara jin irin raɗaɗi da tashin hankalin da ya ji a baya. Su kuwa waɗannan zakuna suka fara yiwowa kansa. Ahmad ya ƙara kiran ɗalasimin ya ƙara ɓacewa ya bayyana ƙafa 10 gaba da inda yake. Wannan zakuna suka ƙara fusata suka tisa shi. A haka a haka sai da Ahmad ya kira ɗalasimin kaban shi su sau 5 a jere, sannan ya faɗi ƙasa sumamme. Wannan zakuna suka iya yin su halaka shi, amma tuni ya juya zuwa walƙiya. Dole suka ƙara haƙura. Bayan kwanaki ya ƙara farkawa, ya ƙara maimaita irin sak abin da ya yi, sannan ya ƙara maimaitawa. Ba jimawa Ahmad ya kai tsawon kwanaki, tsawon kimanin wata 3 a wannan daji yana gwada amfani da wannan ɗalasimi. Bayan ya samu nutsuwa ya koya abin da ya kawo shi, sai ya juya zuwa bango domin jarraba wannan fasaha. Ita dai wannan sabuwar fasaha ta samo asali ne daga ilimin Ahmad na ɗalasimin kaban shisu da kuma ƙarfin fasaharsa ta walƙiya. Da ita zai iya tafiya cikin tsananin sauri daga wani waje zuwa wani ta yadda za a ga kamar ɓacewa ya yi. Tun a sanda ya shiga bango a karo na farko ya gano cewa shi kansa ɗalasimin kaban shisu ba wai ɓatar da mutum yake ba, yana saka mutum ya yi tafiya cikin tsananin sauri ta yadda za a ga kamar ɓacewa ya yi. To idan kuwa haka ne, idan ɗalasimin guda ɗaya ya wutar da shi rabin hanya an watso shi, to idan ya yi amfani da ɗalasimin guda 10 a lokaci ɗaya zai iya wucewa kenan. Daɗin daɗawa, wannan sabuwar fasaha ta Ahmad za ta ba shi damar cin galaba akan abokan fafatawarsa cikin sauƙi, domin kuwa komai sharrin da ya tunkaro shi zai iya ɓacewa ya dauje masa, sannan zai iya bayyana a bayan abokin fafatawarsa ya aiwatar da harinsa ba tare da an ankara ba. Ahmad ya yi niyyar saka wannan fasaha sabon suna, amma daga ƙarshe ya yanke shawara ya ci gaba da kiranta da suna Kaban Shisu. Ahmad na tafe yana goge takobinsa, rabansa da amfani da takobi an kwana biyu, kai hatta harin ƙawanyar walƙiya an daɗe rabon da ya amfani da shi a iya tunaninsa tun bayan fafatawarsa a gasar Jinzidal. A halin yanzu hannunsa ƙaiƙayi yake, saboda haka maimakon ya kewaya ya zagaye wannan daji sai ya yanka ta tsakiyarsa. Ai kuwa ko taku 10 bai yi ba, dodo uku masu kai ɗai-ɗai-ɗai da wasu aljanun shirwa guda 5 suka tunkaro shi. Dodon suna kawo masa hari ta ƙasa, shirwa tana kawo masa hari ta sama. Ahmad ya yi murmushi tare da dunƙule hannunsa na dama, sannan ya juyar da shi zuwa walƙiya ya daki iska da shi yana mai cewa hannun aradu. Haka na faruwa wata farar walƙiya mai layin kore-kore ta fara balbala daga hannunsa tana afkawa wannan shirwoyi da dodon. Wannan shine karo na farko da Ahmad ya yi amfani da wannan fasaha mai suna hannun aradu, wadda ta bambanta matuƙa da 'yar walƙiyar da ya saba amfani da ita a da. Idan ka kalli dunƙulen hannunsa na dama za ka ga ya juye zuwa walƙiya, sannan kuma walƙiyar tana ɓulɓula daga cikinsa tamkar ana ambaliyar ruwa. Duk abin da wannan walƙiya ta taɓa sai ta narka. Babu wani abu da ke tsaye a gaban ta face Ahmad Wilberforce. Bayan daƙiƙa 7 Ahmad ya saki hannunsa ya ɗauke walƙiyar, sannan ya yi duba zuwa abin da ya aikata. Dukkan abubuwan da ke gabansa sun ƙone ƙurmus, babu shirwa, babu dodo, babu koda bishiyu da suka rage, babu komai sai ƙarfin izza Ahmad Wilberforce. Wannan daji ya ƙone ƙurmus tamkar ba a yi shi ba daga inda Ahmad ke tsaye yana hango bango. Ahmad ya yi murmushi tare da tunkararsa, tuni dai ya gano wata hanya da zai yi amfani da ita domin ƙirƙirar sabuwar fasahar takobi, amma ba sauri yake ba, za ta iya jira. Saboda haka ya tunkari wannan bango gadan-gadan. Yana isa ya juya zuwa walƙiya, sannan ya kira ɗalasimin kaban shisu. Ahmad ya tsinci kansa a tsakiyar wannan ruwa mai kauri wanda ke narka jikin ɗan adam.
Yana bayyana ya ƙara ido biyu da wannan baƙaƙen idanuwa na Ururu, amma tuni Ahmad ya shirya musu. Kafin wani abu ya faru tuni ya ƙara kiran wani ɗalasimin ya ɓace daga inda yake ya bayyana a gaba da inda yake. Wannan idanu suka ƙara bayyana suna neman haɗiye shi, amma Ahmad ya ƙara ɓacewa da taimakon sabuwar fasaharsa ta kaban shi. A haka sai da Ahmad ya amfani da ɗalasiman kaban shi sau 10 a jere, a kowane lokaci yana ƙara kusantar ƙofa. Amma wannan idanu suna ƙara cin masa. Ahmad ya san iyakacinsa ɗalasimi 10, kuma inda ya wuce haka to a take zai fara aman jini ya sume. Amma babu yadda zai yi, bai yi tunanin ɗalasimi 10 ba za su iya isa ba, saboda haka ya rufe ido ya ƙara kiran wannan ɗalasimi a karo na 11. Abin mamaki shine duk da yana walƙiya, amma hakan bai hana shi aman jini ba da jin zafi da raɗaɗin wannan ɗalasimi a cikin jikinsa. Gab da Ahmad zai sume ya ga wani haske ya rufe masa ido, ba shi da tabbas menene, amma yana fatan hasken fita daga cikin kurkuku ne. A can doron ƙasa na farko kuwa, wannan sarewa da ke gadin wannan kurkuku ce ta ƙara ba da labarin wani mai ƙoƙarin ficewa daga cikin kurkuku, amma a wannan karan ya samu damar fita. Sannan kuma abin mamaki, irin ruhi ɗaya ne sak da shi da wancan mutumi da ya ƙoƙarin fita a baya. Nan take wannan sarewa ta ba da umarnin a yi maza-maza a kamo wannan mutumi, sannan a gane menene alaƙarsa da wancan mutumin da ya ƙoƙarin guduwa a watan baya. Shin duk mutum ɗaya ne bai mutu ba, ko kuma wani ne mai irin ruhinsa? Gidan Uzunu Ururu shine gidan da aka ɗora wa alhakin kamo wannan fursuna da ya tsere. Al'ada ce sananniya, ƙwararru matuƙa jirgin ruwa sukan saka wa jiragensu sunaye. Wani suna kawai na sha'awa ne, wani kuma yakan dace da tsarin jirgin. A daidai wannan lokaci wani madaidaicin jirgin ruwa ne ke tafe a kan bangon arewa ya nufi doron ƙasa ta huɗu, daular Sisiya. Sunan wannan jirgi Fataken Dare. Wannan jirgi yakan ɗauki jama'a aƙalla 250 zuwa 300, kuma shaidar safararsa tana tsakanin doron ƙasa ta uku ne da ta huɗu. Duk da kasancewar yawan ƙofofin Echigan da ake tafiya ta cikinsu, amma duk da haka masu sana'ar jirage ba sa rasa abinci. In dai ka yi wa jirginka shaida kariya ta hukumar tafiye-tafiye ta sarakunan Jinzidal, to za ka samu fasinja, komai rashin yawansu. Rashin yin shaidar na nuna kana daga ɓata gari kuma ɓarayin ruwa. Jirgin fataken dare na tafiya sannan a hankali iska na kaɗa shi zuwa hanyarsa. Fasinjojin wannan jirgi na harkokin gabansu cikin kwanciyar hankali, sun san nan da wata ɗaya mai zuwa za su isa garuruwansu a daular Sisiya. Shi kuwa kyaftin ɗin wannan jirgi sunansa Bisayya Sisiyu, asalinsa ɗan daular Sisiyu ne, kuma tun da ya taso yake yin sana'ar kwandasta irin wannan jirage. Yanzu ga shi ɗan shekara 30 amma ya mallaki nasa jirgin na kansa. Duk da ba shi da izza, amma yana da ma'abota izza guda shida da ke aikin tsaro a cikin jirginsa. Kuma ko a wannan lokaci mutum biyu daga cikinsu na tare da shi. Bisayya ya dubi ɗaya daga cikin ma'aikatan ya ce, "Idan iska ta ba mu dama nan da kwanaki 20 za mu isa, shi yasa dole sai na ɗauki ma'abocin aljanin iska aiki a cikin wannan jirgi." Mutumin sanye da fararen kaya gyaɗa kai yana mai cewa, "Gaskiya ne Kyaftin Bisayya, amma duk da haka ina tunanin za mu isa a yadda muka tsara."
Bisayya bai ce komai ba, kawai ya ci gaba da kallon gangar ruwan da ke gabansa.
Yana sane da cewa ƙaro wani ma'abocin izza dole ne zai jawo ya kori ɗaya daga cikin ma'aikatan nasa shida, don ba zai iya biyan su ba duka, amma dole yana buƙatar wanda zai ringa ɗauke masa iska a yayin tafiyarsu.
Yana cikin wannan tunani ne sai ya hango wani abu kwance a gaban jirginsu. Abin yana ta iyo yana sama da ƙasa kamar ƙirjin itace. Da farko Bisayya bai ɗauki wani abu ba, sai dai ya ga abin yana motsi kamar ɗan adam. Nan take ya haska fitilar jirgin saitin abin domin ya tabbatarwa da idonsa. Ai kuwa wani saurayi ne kwance a sume ba kaya a jikinsa. Abu na farko da ya fara zuwa ran Bisayya shine wannan ɗaya ne daga cikin dabarun 'yan fashin ruwa, domin ka tsaya ceto su kuma su maka fashi. "Ɗauko shi," Kyaftin Bisayya ya umarci ma'aikacin da ke gefensa da ya ɗauko gangar jikin wannan saurayi da ke yawo a kan ruwa. Ba jimawa aka shiga da wannan saurayi cikin ɗakin duba marasa lafiya na cikin jirgin tare da kirawo wani siririn mutum sanye da fararen kaya duba shi. Idan kai duba zuwa wannan saurayi zaka ga ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Shi kansa Kyaftin Bisayya bai san mai yasa ya ceto shi ba, duk da kuwa yana tunanin 'yan fashi.
Amma ko da ya ga Ahmad sai ya zare ido cikin mamaki tare da fara tunanin mai ya kamata yi. Abin mamaki, duk da Ahmad na numfashi amma sun kasa farkar da shi. Ransa yana hannun Allah amma tashinsa zai yi wahala, likitan ya bayyana wa Kyaftin Bisayya bayan ya yi iyayensa ya kasa. A kwana a tashi sai da Ahmad ya yi sati ɗaya cir a sume kafin ya farka. Bayan ya buɗe ido ya fara ganin dishi-dishi kafin daga bisani ya warware ya fara jin surutan fasinjojin jirgin ruwan suna tattauna rayuwa. Ahmad ya daddagira ya sauko daga kan gado inda ya nufi bakin ƙofa, jikinsa na nan yadda yake amma babu ko gajiya ko tsami. Yana isa ya buɗe ƙofar, hasken rana ya haske masa ido, lamarin da ya sa ya kare da hannunsa. Iska mai ɗumi ta daki fuskarsa, lamarin da ya gano lallai ya rabu da wancan sanyi da ƙanƙara na cikin kurkuku. La, kun ga ya farka, ashe zai rayu? Yana da ƙarfin ruhi. Kai, yaushe rabon da na ga wani ya yi sati a suma kuma ya rayu? Ko me ya same shi? Haka dai Ahmad ya fara tsintan maganganun fasinjojin da ke nesa. Ga dukkan alamu kowa ya san da zuwansa. Ahmad ya gano cewa ɗakin cin abinci ya buɗe bayan da ya fuskanci cewa jama'a na zaune a zazzagaye da teburan cin abinci. Kuma ka kwanta kar ka faɗi, likitan jirgin ya tallafa Ahmad ta gefe. Abin da bai sani ba shine Ahmad tar yake jinsa kamar ya rungumi zaki. Juyewar jikinsa zuwa walƙiya yana ba shi damar shanye gajiya da ciwo cikin ƙanƙanin lokaci. Ahmad ya dubi likita ya ce, "Na gode, amma na ji sauƙi. A ina nake nan?" Likitan ya amsa da cewa, kana cikin jirgin fataken dare, muna hanyar zuwa doron ƙasa ta huɗu daular Sisiya. Ahmad na jin wannan jawabi ya murmushi tare da cewa, sa'a ko ƙaddara. Likitan bai gane mai Ahmad yake ya ce ba, saboda haka ya tambaya, sa'a ko ƙaddara kuma me kake nufi? Ahmad ya amsa da cewa, ba komai, kawai dai ni ma hanyar Sisiya na yi, ban sani ba ko za ku taimaka ku isar da ni can domin ba ni da ko sisi a tare da ni. Amma idan muka isa akwai wacce za ta ranta min na biya ku. Ko da jin wannan batu sai Bisayya ya taso a fusace, da kuɗinka nake buƙata da ban ceto ka ba, kai dai kawai ka samu sauƙi kurum. Ahmad na ganin Bisayya ya gane shine kyaftin ɗin jirgin, saboda haka ya yi shiru yana kai komo da karamcin da Bisayya yake nuna masa a cikin zuciyarsa kafin ya gyaɗa kai cikin murmushi ya ce, na gode. Zo ga abinci, Bisayya ya kira Ahmad zuwa teburinsa. Tuwo da nama haɗe da kifi soyayye su ne cike a kwanon da aka turo wa Ahmad. Cikin annashuwa ya fara danna tuwon yana korawa da sanyayyar fura samfurin daular Sisiya. Kowa idonsa na kansa amma ko a jikinsa kankace mai wannan tun ya gama da kwanukan da ke gabansa. Bari na ƙaro ma, lallai yunwa kake ci. Bisayya ya yi odar wasu kwanuka. Ahmad bai ce a'a ba, ko ba komai baya son mutanen wannan jirgi su fara yi masa kallon aljani wanda baya buƙatar abinci. Bayan ya ci ya sha sai Bisayya ya kai shi wani ɗaki domin ya huta. Ga ɗakin ka nan kafin mu ƙarasa. A lissafi na nan da sati 2 zuwa 3 za mu isa. Ahmad ya godiya. Har ya doshi ɗakin sai ya waiwayo ya dubi Bisayya ya ce, ba za ka tambaye ni daga ina na fito ba, ba ka tsoron ɓarayin ruwa ko kuma na ja muku wata matsala? Bisayya ya murmushi, tuni na san ko kai waye Ahmad Wilberforce. Amma ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya gane ka a cikin fasinjojina. Nan take Ahmad ya ja da baya ido a zare yana cewa, me kake nufi? Ya aka yi ka san sunana? Bisayya ya kada baki ya ce, kada ka manta hotunan ka sun baza ko'ina kuma duk wanda ke karanta jarida ya san fuskarka. Saboda haka na sa likita ya ɗan gyara maka hanci da baki da ido. Yana magana yana nuna Ahmad madubi. Abu na farko da Ahmad ya gani shine hancinsa ya loma ciki sannan ya gajarce kamar na biri. Idanunsa sun fito waje sun zama manya-manya kamar na masu maƙoƙo, sannan bakinsa ya ƙara faɗi kamar an yaga. Kalmar farko da ta zo bakinsa zagi ne amma ya fasa. Kut, wa ya sa kuka mai da ni haka? Bisayya ya dubi Ahmad babu alamun wasa a fuskarsa. Idan ban mai da kai haka ba, da ya zan yi da fasinjojina idan suka gano akwai irid 1,500,000 a cikin jirgin nan? Ahmad ya yi zumbur ya buɗe baki kamar wanda wani abu ya faɗo masa. Idan haka ne to mai yasa kai baka miƙa ni ba? Ko kana jira ka isa gaɓar gari ne ka miƙa ni? Bisayya ya amsa da cewa, ba zan ce maka ka yadda da ni ba, amma na yi maka alƙawarin ba za ka samu matsala daga jirgina ba. Shekarar mahaifina 7 a kurkuku yanzu saboda an saka kuɗi a kansa akan abin da bai kai ya kawo ba. Kai ma ina da yaƙinin ba wani abu ka aikata ba aka ɗora maka wannan kuɗi.
Kawai dai ana so a wanke Gimbiya Nostalgia ne a ɗora maka laifi saboda kai baka da galihu. Idan baka yadda da ni ba, za ka iya sauka daga wannan jirgi a kowane lokaci. Yana rufe baki ya juya ya bar Ahmad a tsaye a ƙofar ɗaki. Kwanan Ahmad 6 a cikin wannan jirgi yana ta kai komo da abubuwan da ke ransa. Abu na farko, gaskiyan mutanen cikin wannan jirgi, zai iya amincewa da su ko kuwa? Abu na gaba, mai zai je ya tara a daular Sisiya? Tunda Ahmad yake bai taɓa saka ƙafa a babban birnin ɗaya daga cikin garuruwan sarakunan Jinzidal ba, saboda haka bai ma san mai zai tarar ba. Yaya yanayin garin yake? Shin wace irin karɓa Nostalgia za ta yi masa? Abu ɗaya da yake da tabbas da shi shine mahaifin Nostalgia Behanzin mai dawwammamen sara ba zai yi murna da ganinsa ba. Ko a gamuwarsa ta farko da shi kuma ta ƙarshe guduwa ya yi don kada su haɗu. Duk da Ahmad bai ga laifin Behanzin ba wajen ƙoƙarin kare 'yarsa, amma yana jimamin haɗuwa da shi, musamman duba ga cewa wannan shine karo na farko da zai gamu da sarkin Jinzidal. Sannu a hankali Ahmad ya ci gaba da gudanar da ragowar kwanakinsa a cikin wannan ɗaki da Bisayya ya bashi. Lokuta kaɗan yake fita ya ga hasken rana saboda baya so wani a cikin jirgin ya gane shi. A rana ta bakwai yana kwance a kan gado yana tunani yadda rayuwarsa take kasancewa, sai kurum ya fara jin hayaniya daga waje. Da farko Ahmad ya yi tunanin fasinjojin ne ke cece-kuce kamar yadda suka saba, amma ba jimawa ya gane cewa hayaniyar ta fi haka. Bayan ya ɗauki daƙiƙa 20 yana nazarin hayaniyar, sai ya fuskanci cewa ƙaraji ne kawai da kuwa. Nan take Ahmad ya san faɗa ake, ko dai 'yan fashi sun kawo masa hari ko kuma faɗa ya kaure tsakanin fasinjojin cikin jirgin. Kuma dai wanne ne bai shafi Ahmad ba. Ko da 'yan fashi ne, kowane jirgi yana da dabarun kare kansa daga irin haka. Rufe idonsa kawai ya yi ya ci gaba da nazarin yadda zai yi ya gamu da Nostalgia zarar ya isa daular Sisiya. Abu kamar wasa sai Ahmad ya ji ihun ya fara raguwa, lamarin da ya sa ya yi tunanin cewa an ci galaba akan 'yan fashi. Amma kuma wata zuciya tana gaya masa cewa lokacin ya yi ƙaranci a ce har an gama da 'yan fashi. Ahmad ya ja dogon numfashi tare da girgiza kai, bai san mai yasa ba amma hankalinsa ya ƙi kwanciya. Saboda haka ya rufe ido ya fara laluben yanayin izzar ma'aikatan jirgin. Nan take ya miƙe zumbur ya nufi ƙofar ɗakin. Yana buɗewa wani koren hayaƙi mai ratsin yalo ya masa sallama. A ƙasan hayaƙin mutane ne fulul a kwance sun sume. Ahmad na ganin haka ya gane mai ke faruwa. Wannan hayaƙi guba ne kuma shine dalilin suman mutanen cikin wannan jirgi. Ko ma waye ya feso wannan hayaƙi ba abokin Ahmad ba ne. Ahmad ya riƙe numfashinsa tare da tsayawa tsayawa irin ta ma'abota izza, sannan kai tsaye ya afka cikin hayaƙin. Bayan kimanin taku 3 sai ya tsaya ya buɗe bakinsa ya hura iska waje, amma maimakon iska sai feshin walƙiya ya fara ambaliya daga bakinsa. Kankace mai wannan tuni feshin mai ɗauke da walƙiya ya kawar da wannan hayaƙi. A wannan lokaci Ahmad ya gane ashe wannan wani ƙaton jirgin ruwa ne ɓoye cikin duhu a gaban jirgin su. Girman jirgin ya sa jirgin su Ahmad ya zama kamar wani ɗan kwale-kwale. Daga inda Ahmad ke tsaye yana hangen sunan jirgin an sa gashin balbela da manyan baƙi. Ahmad ya dawo da hankalinsa kan mutanen da ke cikin jirgin. Da yawansu wannan hayaƙi ya sa sun sume, amma wasu na tsatstsaye. Ga dukkan alamu hayaƙin bacci kawai yake sawa, kuma rayuwarsu ba ta cikin hatsari. Har Ahmad zai yi ajiyar zuciya ya gode wa Allah, sai ya hango bai sai ya kwanta cikin jini riƙe da ƙirjinsa. Ƙarshen kibiya ya leƙo ta gaban ƙirjinsa. Dukkan ma'aikatan tsaron su shida na kewaye da shi suna ƙoƙarin taimakonsa. Ahmad na shirin ƙarasawa ya ba da nasa agajin ya ji murya daga cikin gashin balbela, wato jirgin da ke gabansu. Ku ba mu dukkan kayayyakinku da makamanku idan kuna so ku tsira da ranku. Kyaftin ɗin jirgin shi ne ya yi wannan kashedi, amma a bayansa akwai ma'abota izza guda 17, babu ko tantama jirgin ɓarayi ne domin ko fasinja ɗaya babu a cikinsa. Ahmad ya dubi ma'aikatan jirginsa guda shida ya ga dukkanin sun cika da tsoro, babu ko alamun ƙwarin gwiwa a tattare da su. Ya juya zuwa ragowar fasinjojin da bacci bai ɗauke su ba, ya ga tuni wasu daga cikin sun fara tattaro ragowar kayayyakinsu da niyyar miƙa wannan 'yan fashi. A haka Ahmad ya lura da wani jarumin saurayi tsaye a kan bisayya riƙe da takobi. Idonsa babu ko alamar tsoro. Cikin ƙifta ido Ahmad zai iya ƙarar da wannan 'yan fashi, amma mutanen jirgin za su gane waye shi, wanda kuma hakan zai janyo masa matsaloli da dama a yayin tafiyarsa.
Daɗin daɗawa, wannan 'yan fashi ba su cancanci ya kashe su ba in dai ba wani abu suka yi masa ba. Sannan kuma fasinjojin jirgin sun yadda da sharaɗin 'yan fashi. Wasunsu tuni sun fara haɗo kayansu. Ahmad ya yanke shawara maimakon yaƙar wannan 'yan fashi, kamata ya fara yin ƙoƙarin ceto rayuwar Kyaftin Bisayya. Saboda haka ya nufi inda yake, yana isa ya fuskanci cewa wannan kibiya a kusa da zuciyar Bisayya ta ciki. Lalle ana taɓa ta zai rasa ransa. Duk yadda aka yi hayaniyar farko da ya ji 'yan fashi ne suka fara yi musu sallama da kibbau kafin su aiko wannan hayaƙi mai sa bacci. Kala-kalar tunane-tunane suka fara yawo a zuciyar Ahmad. Akwai tausayi na mutumin da ya taimake shi, amma kuma haushi a gefe guda na 'yan fashin ya ci karansa. Ana haka ya ji wannan saurayi da ke riƙe da takobi ya yi ƙaraji ya afka gashin balbela. Wuta ce mai ruruwa ta yi tsiri ta tsinin takobinsa ta daki akalar gashin balbela. Nan take wajen da wutar ta daka ya tsage. Jirgin ya fara ƙasa zai fashe. Ana cikin haka ɗaya daga cikin jaruman da ke cikin jirgin gashin balbela ya tafa hannunsa ya samar da wata ƙanƙara wadda ta ɗinke wajen da ya tsage. Sadaukin ya ƙara tafa hannunsa ya samar da ƙatoton mutum-mutumin ƙanƙara wanda ya aika wa saurayin da saurin gaske. Kafin saurayin ya yi wani abu, ƙanƙara ta yi masa akwati. Ahmad ya lalubi izzar wannan saurayi ya ji 51 ce kamar tasa a lokacin da ya fita daga gida. Shi kuwa ɗan fashin ma'aboci ƙanƙara izzarsa shekaru 117 ce. Yaro, ka yi ganganci, babu wanda ya isa ya kwana da rai bayan ya taɓa min gashin balbela. Kyaftin ɗin jirgin gashin balbela ya gaya wa saurayin kafin ya juyo ga mutumin da ke gefensa ya ce masa, "Kawo min kansa." Mutumin ya yi tsalle ya duro cikin jirgin fataken dare, sannan ya zare takobi ya nufi saurayin da niyyar sare masa kai. A wannan lokaci ne Ahmad ya yi tsawa mai tsananin firgitarwa daga inda yake zaune. Abin mamaki, Ahmad bai ɗaga muryarsa ba, amma babu wanda bai ji tsawar ba har cikin ransa, musamman mutanen cikin jirgin gashin balbela. Nan take wannan sadauki da ya tunkaro saurayin ya tsaya cak a inda yake kafin gumi ya fara keto masa. A hankali ya ɗaga kansa cikin tsoro ya yi tsinkaye da ma'abocin wannan tsawa, lamarin da ya sa ya fara karkarwa kamar wanda aka jefa tubalin ƙanƙara a cikin cikinsa. Ahmad ya kai ƙololuwar ɓacin rai kuma tuni ya yanke shawarar nutsar da gashin balbela. Ya dubi wannan sadauki da ke ƙoƙarin kashe saurayin, ya kirawo ɗaya daga cikin kalaman izzarsa, sanyin babban sihiri. Nan take ƙanƙara ruwan toka ta haɗiye sadaukin. Ahmad ya nuna shi da ɗan yatsansa, lamarin da ya sa ƙanƙarar ta tamke shi tamau kamar za ta fasa ƙasusuwansa. Kankace mai wannan ya faɗi ƙasa sumamme. Ahmad ya dubi kyaftin ɗin gashin balbela ya ce, "Idan kana so ka tsira da ranka, to koma inda ka fito. Amma ka yi sani cewa a nan za ka bar jirginka." To a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba. A madadina Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad da na wallafa kuma na karanto muku wannan littafi nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ku saurare mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.